Sheikh Gumi ya soki matakin Amurka na ƙaddamar da hari yayin da wani abu ya ƙara fashewa a jihar Kwara. Ƙungiyar Kiristoci ta CAN ta buƙaci gwamnatin Najeriya ta bayyana sunayen masu ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasar. Ana zaɓen ƙananan hukumomi a ƙasar Somaliya bayan shafe kusan shekaru 60 ba a yi ba. Ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jami. Malamin addinin Musulunci a Najeriya Sheikh Ahmad Gumi ya soki farmakin saman da Amurka ta kai kan sansanonin 'yan ta'adda a arewa maso yammacin Najeriya. Yana cewa hakan na iya ƙara rarraba al'umma tare da tauye ikon ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa sojojin ƙasar sun kai hare-hare masu tsanani yayin da gwamnatin tarayya ta tabbatar da haɗin gwiwar tsaro da musayar bayanan sirri da Amurka. A wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Sheikh Gumi ya nemi gwamnati da ta dakatar da haɗin gwiwar soja da Amurka, ta nemi taimakon ƙasashen China, Turkiyya da kuma Pakistan. Ya kuma ce jefa bama-bamai kaɗai ba zai magance ta'addanci ba, yana mai cewa Najeriya na da isassun sojoji domin gudanar da ayyukan ƙasarta, tare da zargin cewa hare-haren a Sokoto na iya ƙara tayar da hankali da kuma rarrabuwar kai a ƙasar. Al'ummar Ofa a jihar Kwara sun shiga firgici bayan wata ƙarar fashewa mai ƙarfi ta girgiza waɗansu sassan garin, lamarin da ya lalata gine-gine tare da tayar da hankalin mazauna yankin. Shaidun gani da ido sun ce fashe-fashen da suka faru sun shafi gidajen zama da kuma shaguna da dama a unguwannin Yidi da Adeleke, inda tsoron ya bazu zuwa ƙauyuka da unguwannin da ke maƙwabtaka da su. Gwamnatin Amurka tare da gwamnatin Najeriya sun tabbatar da kai hari ta amfani da jirgin yaƙi mara matuƙi kan wani sansanin 'yan ta'addan ISIS da ake zargi a jihar Sokoto. Harin da aka ce an gudanar da shi ne tare da haɗin gwiwar hukumomin tsaron Najeriya. Sai dai da take mayar da martani kan lamarin, jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan jihar Kwara, SP Adetoun Ejire Adeyemi, ta bayyana cewa ana ci gaba da bincike domin gano ainihin musabbabin waɗannan fashe-fashe. Ƙungiyar Kiristoci ta CAN a Arewacin Najeriya ta buƙaci a gudanar da cikakken bincike na gaskiya kan masu ɗaukar nauyi da kuma masu tallafawa ayyukan ta'addanci a ƙasar. Tana gargaɗin cewa matsalar tsaro ba za ta kau ba muddin ba a gano tare da hukunta masu ɗaukar nauyin aikata laifuka ba. A cikin saƙon Kirsimeti da Joseph John Hayab, shugaban ƙungiyar, ya fitar, ƙungiyar CAN ta ce dole ne gwamnatin tarayya ta wuce kalaman siyasa kawai, ta fuskanci tushen matsalolin ta'addanci, 'yan fashi da makami da satar mutane a faɗin ƙasar nan. Da take kira da a ɗauki mataki kai tsaye, ƙungiyar ta CAN ta buƙaci gwamnati ta gano tare da fallasa waɗanda ke ɗaukar nauyin ƙungiyoyi masu tayar da ƙayar baya. Tana mai cewa zaman lafiya ba zai tabbata ba muddin masu ɗaukar nauyin ta'addanci na ci gaba da aiki ba tare da hukunci ba. Babban limamin masallacin Gamboru Juma'at da ke Maiduguri, jihar Borno, Ustaz Al'ali Muhammad, ya ba da labarin mummunan abin da ya faru lokacin da wani ɗan ƙunar baƙin wake ya kai hari a yayin sallar magariba a Laraban makon nan, lamarin da ya sanadiyar mutuwar masallata biyar tare da jikkata waɗansu 35. Da yake magana da jaridar Daily Trust, limamin ya ce yanayin masallacin ya kasance cikin kwanciyar hankali ba tare da wata alamar hatsari ba kafin su fara sallah, musamman ganin cewa yankin ya daɗe yana cikin zaman lafiya. Ya bayyana cewa shi ne ke jagorantar sallar lokacin da fashewar ta auku. A farkon tunaninsa ya ɗauka batirin sola da suke amfani da shi a masallacin ne ya fashe, sai dai bayan ya waiwaya ya ga jinin ɗan ƙunar baƙin waken ya baje ko'ina a jikin bango. A nan ne mutane suka fara ruguguwa suna ihu. 'Yan ƙasar Somaliya sun kaɗa ƙuri'a a Alhamishin makon nan a yankin Mogadishu a zaɓen ƙananan hukumomi na farko cikin kusan shekaru 60 da suka gabata, duk da damuwar tsaro da kuma ƙauracewa zaɓen daga shugabannin adawa. Ana kallon zaɓen a matsayin gwaji gabanin babban zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2026 a ƙasar da ke ƙoƙarin ficewa daga shekarun rikici da hargitsi, yaƙin 'yan tawaye masu tsatstsauran ra'ayin addini da kuma yawaitar bala'o'i. An ga dogayen layuka a wajen waɗansu rumfunan zaɓe da sanyin safiyar Alhamishin makon nan, amma zuwa farkon yamma adadin masu kaɗa ƙuri'ar ya ragu sosai, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya shaida. A cewar hukumar zaɓen ƙasar, fiye da 'yan takara 1,600 ne ke fafatawa domin samun kujeru 390 na ƙananan hukumomi a yankin kudu maso gabashin Banadir Inda birnin Mogadishu yake. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin in ban kwana da ku, ga bitar muhimman kanunsu da kuka kalla. Sheikh Gumi ya soki matakin Amurka na ƙaddamar da hari yayin da wani abu ya ƙara fashewa a jihar Kwara. Ƙungiyar Kiristoci ta CAN ta buƙaci gwamnatin Najeriya ta bayyana sunayen masu ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasar. Ana zaɓen ƙananan hukumomi a ƙasar Somaliya bayan shafe kusan shekaru 60 ba a yi ba. Ƙarshen labarin kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidima domin ganin sun zo muku a daidai wannan lokaci, ni da na gabatar, Abdullahi Garbajani, nake cewa kasance lafiya.